Ƙasashe aminan Ukraine za su yi wata ganawa ta ƙarshe kafin Trump ya karɓi ragaman mulki. China ta zargi ƙungiyar tarayyar Turai da rashin adalci na sanya shingen cinikayya tsakaninsu. Ana zaman ɗarɗar a Mozambique yayin da jagoran 'yan adawa ya koma ƙasar. Ƙasashen yamma aminan Ukraine na shirin ganawa a yau da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a sansanin sojin sama na Ramstein da ke kudancin Jamus a yau Alhamis. Muhimmin batu a ganawar shine ƙarfafa makaman sararin samaniya domin tabbatar da fatattakar sojojin Rasha daga birane da iyakokin Turai, kamar da Zelensky ya wallafa a shafin sada zumunta na X gabanin taron. Taron zai kasance na ƙarshe gabanin zaɓen wato zababben shugaban Amurka Donald Trump ya karɓi ragaman mulki a ranar 20 ga watan Janairu. Ana ganin taron na da muhimmanci domin hanzarta samarwa Kiev ƙarin tallafi, saboda Trump ya nuna cewa ba lallai ba ne ya ci gaba da tallafa Ukraine kamar da shugaba Joe Biden ya yi. Sai dai kuma Prime Minister Italiya Giorgia Meloni ya ce dukkan aminan ƙasashen suna fatan Trump ya daidaita diplomasiya da barazanar da yake a hannu guda, kada ya ce zai watsi da Ukraine. China ta ce binciken da ƙungiyar tarayyar Turai ta yi kan wasu kamfanonin China rashin adalci ne, kuma wani mataki ne na sanya mata shingen cinikayya. Sanarwar da ma'aikatar harkokin kasuwanci ta China ta fitar ta biyo bayan ƙarshen binciken da ƙungiyar tarayyar Turai ta yi kan rassan kamfanonin China a ƙetare. Hakan dai ya biyo bayan matakin Brussels na duba ko gwamnatin China ta saba dokokin gogayyar cinikayya na tarayyar Turai. Manyan ɓangarorin kasuwancin biyu dai sun daɗe suna jayayya da juna kan fannin motocin China masu amfani da wutar lantarki. To labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Sweden za ta sayi tankokin yaƙi na Jamus samfurin Leopard 2 A8 guda 44 yayin da take ƙoƙarin sabunta rumbun makamanta. Ministan tsaro Pål Jonson ya ce Stockholm na fatan kashe kimanin euro miliyan 2,000 domin inganta tsaron ƙasar. Hukumar tsaron Sweden ta sanya hannu akan yarjejeniya da kamfanin haɗakar ƙera makamai na Jamus da Faransa KNDS, kuma na fatan fara miƙa makaman daga 2028 zuwa shekarar 2031. Daga cikin makaman za a yi amfani da tankoki 10 da mai gurbin tankokin da Sweden ta baiwa Ukraine a matsayin gudunmawa. Baya ga sabbin makaman da ƙasar za ta siyo, za kuma ta gyara wasu tankoki 66 samfurin Leopard 2 da take da su. Jagoran 'yan adawa Mozambique Venancio Mondlane ya koma gida daga yau Alhamis, wato ya koma gida a yau Alhamis daga gudun hijira da ya tafi don raɗin kai, inda dukkan jama'a wato inda dabban jama'a suka yi dafifi domin masa maraba a filin jirgin saman Maputo. Mondlane ya ce zai ci gaba da fafutukarsa ta nuna cewa shi ne hakikanin wanda ya lashe zaɓen ranar 9 ga watan Oktoba, wanda ya ce an yi masa magudi aka baiwa Daniel Chapo na jam'iyyar Frelimo mai mulki. Kamfanin dillancin labaran Reuters da kuma AFP sun rawaito cewa 'yan sanda sun yi amfani da ƙarfi kan dandazon mutane yayin da Mondlane ke komawa gida tare da harba hayaki mai sa hawaye. To ƙarshen labarin duniya kenan a halin yanzu.
A gaida Abdullahi Tanko Bala da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau muna tafi da rahoto kan kalubalen da ke gaban sabuwar gwamnatin Siriya ta 'yan tawayen ƙungiyar HTS mai samun goyon bayan Turkiya, bayan cika wata guda cir da hamɓarar da gwamnatin mulkin kama karya ta Bashar Assad. Akwai shirin taɓa kalashi da kuma duniya mai yayi. To amma za mu kamo akalar rahoton namu daga tarayyar Najeriya. A yayin da ake ci gaba da fuskantar matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa a tarayyar Najeriya, jihohin ƙasar da dama sun karkatar da akalarsu ga gina filayen jiragen sama da ke laƙume maƙudan miliyoyin nerori, da kuwa da gaza biyan sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikata a wasu jihohin. Labarin da ke ƙara haddasa rudani da muhawara kan haƙiƙanin muradin da suka sanya a gaba don cimmawa da suka shafi sauƙaƙawa al'umma rayuwa. Wakilin mu Abuja Ubale Musa ya yi nazari a kai, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Duk da cewa dai an nisa cikin batu na talauci, A mafi yawan jihohin tarayyar Najeriya ana ma jin ciki wajen biyan shi kan sabon mafi ƙarancin albashi. Daga dukkanin alamu jihohin na gasar ginin sababbi na filaye na jirage na sama. Zamfara da alga misali na shirin kisan sama da naira miliyan 100,000 wajen ginin sabon filin jirgi na sama. Jihar Ebonyi ma dai na shirin kisan wasu miliyan 53,000 ta wannan fanni. Bayan sama dai ta kashe naira miliyan 70,000 daidai cikin batun ginin sababbin filaye na jiragen na sama. Cikin ƙasar da talauci ke da samun tagomashi tsakanin al'umma. Duk da cewa dai yawan tashoshin na sama ba su wuci 43 a cikin tarayyar Najeriya a halin yanzu ba. Da daman su na faman share kura ba tare da kallon fasinjoji ba balle jiragen da ke shirin ɗaukar su. Ci a Jigawa dai alaga misali fasinjoji 1,448 ne dai suka iya hawa jirage a cikin watanni 6 na farko na shekara ta 2022. A yanda jihar ke kisan abin da ya kai naira miliyan 300 a wata ƙoƙarin tafiyar harkoki na tashar. Can ma a jihohin Gombe da Kebbi sai da ta kai gwamnatoci na jihohin guda biyu biyan masu jiragen wani kaso na kuɗaɗe kan hanyar karkatar da jiragen zuwa ga sauka a tashoshinsu. Kaftin Bala Jibril dai na zama tsohon jami'i a ma'aikatar sufurin saman tarayyar Najeriya.
Da gaske ana gina filayen jiragen sama a kusan kowace jiha. To na farko dai akwai wani abu da kama a ce kishiyoyi. Duk abin da ake da shi a gidan wannan sai an samu a unguwar wannan. Da haka a ce state ɗinka babu jirgi kamar wani koma baya ne mai yawan gaske. Wannan yana cikin dalilai. Amma mu technically za mu ce ita airport a ko'ina take abu ce ta emergency. Jirgi zai iya shiga matsala a kowane lokaci a sama. Idan akwai airport a kusa da yadda yake, zai iya sauka cikin ƙanƙanin lokaci, samu hanyar da kowa zai fita a cikin jirgi. Amma in ya zama na abin ya yi nisa kuma babu wani wajen da za a sauka, sai ga an samu abu wanda ba zai daɗi ba. A manyan ƙasashen duniya za ka ga wani gari ɗaya ne ma yana da airport guda uku ko guda huɗu. Kamar London, kamar New York suna da airport biyu, uku.
Ƙoƙari na takara mai ciwo ko kuma dabaru cikin batun cin hanci dai. Ana kallon ginin tashoshin na sama da idanun neman hanyar kwashe dukiya. Gwamnoni a jihohin ƙasar da daman gaske dai na kwashe dukiyar al'umma walau cikin ginin gada ko kuma sabuwa ta dabara ginin tashoshin na jirage na sama. Farfesa Hussein Tukur Hassan dai na zama ƙwararre bisa harkar mulki kuma ce da kamar wuya ga tashoshin su taimaka wajen batu na ci gaban al'umma.
Matsala ce wanda ta shigo Najeriya a dawowar dimokuraɗiyya. Kaga gona yana da ayyuka na samar da ruwa, na gyaran asibiti da samar da magunguna, wutan lantarki da sauransu, amma sai ya ɓanye wajen gina airport. Airport ɗin nan za ta ci sama da biliyan 100. Kai kanka kana ji kana gani ka san ba don Allah da Annabi ake ba. Airport al'amari ne na gwamnatin tarayya, haka yake a cikin tsarin mulkin Najeriya. Ba ayyuka ba ne na jihohi, amma sai ka ga mutum shi ya dage kawai za a yi airport a jiharsa. Sannan abin da za ka tambaya shine shin ba su da ayyukan yi ne? Kuɗaɗen sun zo musu a rara ne? Me yasa ake airport? Saboda ba talaka yake amfana ba. Su kansu shugabannin gwamnatin da attajiran baya amfanar su, domin babu abin da za ka yi a jiha wanda zai kai ka bare kuma ka ce ka je neman kuɗi ko wani abu.
Ya zuwa yanzu dai ko a cikin manyan tashoshi na jirage na saman tarayyar Najeriya 22 mallaki na gwamnatin ƙasar. Uku kacal ne da ke a Kano da Abuja da can a birnin Lagos ke da ƙarfi na tsayawa da ƙafa. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda bayan dogon lokaci na cece kuce dangane da wani kamfanin ƙasar Kanada na Zimar da ya kamata ake ganin ya mai da hankali kan nazartar sabuwar hanya ta matatar mai a ƙasar. Da alama dai gwamnatin ƙasar za ta karkata tunaninta wajen ganin ta aiwatar da wannan katafaren aiki bisa haɗin gwiwar kamfanin ƙasar Algeria na Sonatrach, wanda ya ƙware kan harkar tafiyar da matatan mai a can ƙasar ta Algeria, tare da baiwa injiyoyin jamhuriyar Nijar horo a kai. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari.
Tuni wata tawaga ta ƙwararru daga kamfanin na Sonatrach na ƙasar Algeria ta zo nan Nijar domin tattaunawa da hukumomi da ma ƙwararru don ganin yiwuwar wannan aiki, kamar yadda ministan kula da harkokin man fetur na ƙasar ta Nijar, Farfesa Sahabi Umaru, ya yi tsokaci bayan ganawarsa da jakadan ƙasar Algeria a ƙasar ta Nijar.
À l'issue de ma mission,
Tun lokacin da na kai wata ziyara a can ƙasar Algeria, ƙasar Algeria ta ɗauki alkawarin kama mana domin samar da matatar mai wadda ta ƙumshi fannoni da dama. Ta sabili da haka ne muka samu wata tawaga ta ƙwararru daga kamfanin kula da harkokin mai na ƙasar Algeria na Sonatrach, wanda babban kamfani ne da ya yi nisa akan wannan aiki, kuma sun kawo dukkan takardun bayanai kan binciken da za a yi na yadda aikin zai wakana, akwai kuma kwatanci na kwantaragi da tsarin kuɗaɗen da za a kashe da kuma irin abubuwan da ta kamata a yi.
un modèle financier, Et un modèle de cahier de charges.
To sai dai ganin cewa ƙasar ta Nijar a halin yanzu na tattaunawa da ƙasar Algeria kan wannan batu, duk kuwa da cewa babu wata sanarwa daga gwamnatin da ke nuna da cewa ko an raba gari da wancan kamfani na Zimar ne ko a'a. Wanda a cewar Aisami Ciroma, ɗan farar hula mai fafutukar ganin arzikin Nijar ya amfani 'yan Nijar, idan har hakan ne to za a iya jinjina wa hukumomin na Nijar, amma kuma ya kyautu a san gaskiyar lamari.
Lalle wannan kamfani na Sonatrach babban kamfani ne. Kenan wannan canza akala in gwamnati ta yi shi yana tabbatar mu da cewa lalle gwamnati tana da niyya ko kuma ta ɗarmi niyya ta yi wannan aiki tare da abokan hulɗa wanda za su iya kama ma ƙasar Nijar a gina wannan matata, a sa wannan matata aiki, kuma a gina duk wani kamfani wanda zai aiki na sarrafa abubuwa wanda suke tattare da tace man fetur. Amma ga yanzu babu bayani cikakke takamaimai menene matsayin ƙasar Algeria a cikin wanga aiki. Su ne za a ba su gina ko kuma zuwa za su yi su kama wa Niger.
Sai dai da yake magana, ministan kula da harkokin man fetur na ƙasa ta Nijar, Farfesa Sahabi Umaru, ya ce burinsa na ɗaukan dukkanin waɗannan matakai shine na gudun komawa 'yar gidan jiya dangane da gina matatar man.
Vous savez, la raffinerie, c'est un projet complexe.
Ya ce kun san cewa gina matatar mai fa aiki ne mai sarƙaƙiya wanda ta kamata a yi taka tsantsan. Muna son mu kaucewa tsarin yadda aka yi wacce matatar mai ta farko. Don haka ne muke son tun tashin farko ya zamanto mu ne da komai, tun tsarawa da bin diddigi zuwa ginawa. Ba da haka ma kuma mun nemi da a yi wa ma'aikatan mu horo. Shine yasa Algeria ta amince ta karɓi injiniyoyinmu da sauran manyan masana. Tuni mun zaɓi ƙwararru kimanin 40 wanda tawaga ta biyu da za ta zo daga Algeria za su tattauna da su domin fitar da jadawalin horo da kuma na koyon aiki a matatun mai daban-daban na ƙasar ta Algeria.
Suivi d'un stage en immersion dans les différentes raffineries.
Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
Ku shafa kuna tare da sashen Hausa na DW. Za ku iya bibiyan mu kai tsaye ta shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗa ma ƙasashen nahiyar Afirka da suka haɗa da Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal. To madalla. Ƙungiyar malaman makarantun gaba da sakandare ta ƙasar Kamaru ta ce yajin aikin da ta tsanzuma ranar 8 ga wannan wata na Janairu babu gudu babu ja da baya, har sai gwamnatin Kamaru ta biya su alawus alawus ɗin da suke binta tsawon shekaru. Zakar Sado na ɗauke da ƙarin bayani.
Ƙungiyar malaman jami'o'i ta Sines a Kamaru ta ce yajin aikin sai baba ta gane da ta fara ranar 8 ga wannan wata na Janairu babu gudu babu ja da baya har sai gwamnati ta biya su alawus alawo ɗin da suke bin ta bashi. An samu taruwar jama'a a kusa da jami'o'i da kuma gine-ginen gwamnati, musamman a biranen irin su Yawunde. Babban abin da masu yajin aikin manyan makarantun gwamnati ke nema a Kamaru shine biyan wasu alawus alawus na bincike da alawus da aka bayar tun daga shekarar 2009, in ji Profesa Jose Ngwapayo ta ƙungiyar malaman gaba da sakandare a Kamaru.
Il y a d'abord la dette académique.
Da farko akwai bashin da ke kansu na 2021, akwai alawus na kaddamar da bincike na shugaban kasa na zangon karatu na uku zuwa na huɗu, akwai ayyukan neman ilimi shashin likitanci na shekarar 2022 zuwa 2023, sai kuma daga 2023 zuwa 2024.
2023, 2024.
Duk da cewa waɗannan bukatu da malaman makarantun ke nema hakkinsu ne, ba bara suke yi ba, sun jima suna nema a biya su bashin da suke bin gwamnati, musamman shashin ilimin likitanci da bincike, wanda su ne ya cancanci a sanya sahun gaba wajen biya musu bukatunsu, wanda ya kama kimanin sefa miliyan 300. Profesa Jose Ngapayo ya kara da cewa:
Au niveau de la faculté de médecine, nous avons
A sashen ilimin likitanci mun kiyasa kusan goman ayyuka da ba a biya ba na 2022 da 2023 zuwa 2024. An biya kuɗin zango na biyu a 2024 kawai, na makonni 2 kawai aka biya. Olo Arin Gelengele, shugaba a ofishin ma'aikatar ilimi mai zurfi da ke kula da waɗannan kudade, ya amince da wasu jinkiri da aka samu, sai a ganinsa malaman na amfani da wata damar da suke da shi na yin barazanar shiga zanga-zanga. Ya ce hakan ba daidai ba ne.
C'est pas un problème d'argent.
Ba maganar batun biyan kuɗi ba ne, nan da ɗan lokaci kalilan za a biya kuɗin. Wannan ba zai kai ga mutane fitowa kan titi na neman biya wasu alawus alawus ɗinsu ba, ba kasawa aka yi wajen biyan kuɗinsu ba. Wannan ba zai kai ga abin da za a rikita shi ya zama abin barazana ba. Abu ne da aka samu jinkiri a kai, saboda akwai takardun da suka zama wajibi a sabunta su.
Nous actualisons les listes des bénéficiaires.
Abin da ake fargaba shine idan har ɗaliban ƙasar suka goyi bayan wannan yajin aiki, to akwai yiwuwar barkewar zanga-zangar da za ta iya haifar da arangama da jami'an tsaro, abin da ba a buƙata a wannan lokaci da ake ta kai ruwa rana tsakanin gwamnatin ƙasar da wasu ƙungiyoyin fararen hula. An tsarara matakan tsaro da kuma takaita zirga-zirga ababen hawa, musamman a kusa da wuraren da ake fargabar barkewar zanga-zanga. A shekarar 2023 ne malaman makarantu sakandare na gwamnati suka tsunduma yajin aiki mai taken "On a trop supporté", wato mun jima muna haƙuri, inda suka jima suna jira a biya su albashinsu da suke bin gwamnatin ƙasar na tsawon shekara da shekaru, inda kawo yanzu da dama daga cikinsu ba su samu kuɗinsu ba, lamarin da ya kai ga tserewa zuwa ƙasashen ƙetare duba da matsin tsadar rayuwa da suke fuskanta a Kamaru. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
Yanzu kuma sai Gabas ta Tsakiya. Yanzu haka dai an cika wata guda da hamɓarar da gwamnatin mulkin kama karya ta Bashar Assad a Syria, tare da aiwatar da wasu muhimman sauye-sauye na gudanar da harkokin mulki a sabuwar gwamnatin da ke samun goyon bayan Turkiya ta yin tawayen HTS. Ko da ke gwamnatin na fuskantar tarin ƙalubale a gabanta. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, ya aiko mana da rahoto akai daga birnin Alkahiran Masar.
Yadda 'yan ƙasar ta Siriya suka yi ta murna da rushe mutum-mutumin Bashar al-Assad da ke tsakiyar birnin Damas kenan watan da ya gabata, lamarin da ke alamanta kawo ƙarshen mulkin danniya da kama karya a ƙasar. Kuma ga dukkan alamu, wata guda bayan aukuwar wannan waƙiyar, har yanzu 'yan ƙasar ta Siriya ba su daina murna ba.
الحمد لله الأمان.
Mun gode wa Allah da ya kawo ƙarshen zaman ɗarɗar da fargabar da muka jima muna zaune a cikinsa. A yau kusan dukkanin fursunonin siyasar da ake tsare da su ake gana musu azaba sun sami 'yanci. Fargabar za a tare ka kan hanya ko a je gidanka a kame ka ɓace ɓatta wuce. Insha Allahu, lokacin da za a kame ɗaruruwan masu kamannin suna ɗaya a ta gana musu azaba ko a yi musu hukunci ba tare da tantancewa ba ya wuce a ƙasarmu.
تشابه أسماء وراء الغيم.
Ƙarin albashi da kaso 400% da gwamnatin riƙon ƙwaryar ta yi, game da buɗe kan iyakoki don shigar da kayayyakin masarufi da na agaji, da ma ɗage wani ɓangaren takunkumin da Amurka da wasu ƙasashen Turai suka ƙaƙaba wa ƙasar, ya yi matuƙar taimakawa wajen kyautatuwar rayuwa da ƙaruwar darajar kuɗin ƙasar lera da kaso 200 cikin 100, kamar yadda wannan magidancin ke faɗi.
يعني كل شيء يتحسن.
Ya ce komi ya kyautata, babu batun ƙarancin kayayyakin masarufi da bambancin farashinsu a kasuwa. Magidanta na ta ce cikin walwala saboda ƙarin albashin da aka yi. Kai ka ce matsalar da tattalin arzikin duniya ke fuskanta bata shafe mu a nan Siriya ba.
غلاء العلف.
Cikin tsokin wata guda da faɗuwar gwamnatin ta Asad da sabuwar gwamnatin riƙon ƙwaryar ta yi nasarar gamsar da galibin dakarun sojin ƙasar sun miƙa mata wuya. Ko da yake har yanzu tana ci gaba da fuskantar tutsu da ta da ƙayar baya daga 'yan gani kashenin shugaba Bashar al-Assad. Masharhanta dai sun yi amanna cewa cikin tsokin wata gudan gwamnatin ta masu rajin Islama ta yi nasarar gamsar da galibin ƙasashen duniya kan cewa ita ba mai matsanancin ra'ayin Islama ba ce, wacce za ta ɗauki salon gwamnatin tursasawa tsiraru da tursasawa 'yan ƙasar ta Siriya bin wani tsarin rayuwa na daban, yadda hakan ya bayyana a irin kamun ludayinta da naɗe-naɗen makaman da ta yi, yadda suka naɗa tsirarin ƙabilu da mata manyan makamai, cikinsu har da matar da aka naɗa ta a matsayin babbar gwamnan bankin ƙasar. To sai dai duk da hakan, masharhanta na ganin cewa sabuwar gwamnatin na ci gaba da fuskantar tarin manyan ƙalubale da kan iya fayyace makomanta nan gaba. Farawa da Isra'ila da ke ɗaukar gwamnatin a matsayin gwamnatin 'yan ta'adda ta masu kishin Islama. Ana fargabar yiwuwar samun yin fito na fito da sabuwar gwamnatin da Isra'ila nan gaba, wacce a yanzu haka take ci gaba da faɗaɗa ikonta a yankuna daban-daban na ƙasar ta Siriya, kamar yadda kurɗawa 'yan aware da ke kan iyakar ƙasar da Turkiya ke ci gaba da zama wata gagarumar barazanar tsaro ga ƙasar.
Wakazalika fargabar yi wa gwamnatin su zagon ƙasa daga ƙasashen Larabawan yankin Galib, waɗanda duk da haba-habar da suke da gwamnatin a yanzu, kan iya zama gagarumin ƙalubalen da ke iya dama wa sabuwar gwamnatin lamura. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
Ƙarshen rahoton.